Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 12. Faɗuwa ta gyara zama ta ce, Abdulsabur, baka gama ba mu labarinka ba. Ban ji ka yi maganar matarka da 'ya'yanka ba. 'Yar ina ka aura ne? Ghana, Nigeria, Ingila ko Indonesia? Abdulsabur ya kwashe da dariya yana faɗin, kai Faɗuwa, ta ya za ki jero min waɗannan ƙasashe? Ingila da Indonesia daga zuwa cirani sai na hau yin aure? Ai ba zan yi wannan kuskuren ba na auren matar da ba 'yar ƙasata ba. Ashe zan maimaita kuskuren da iyayena suka tafka kenan, suka haife mu muka shiga garari a duniya ba tare da mun san dangin da za mu bi ba. Faɗuwa ta ce, "Oke, to 'yar Accra ka aura ko 'yar Kano?" Ya sake yin dariya ya girgiza kai ya ce, babu ko ɗaya wallahi. Faɗuwa ta harare shi. Ban fahimce ka ba. Kana nufin ka ce min baka taɓa yin aure ba ne? Ko dai kun rabu ne ko ta mutu? Umaima ta dube shi ita ma cike da rashin yarda. Ita ma faɗi take, me kake so ka ce mana? Ba ka da mata? To matar da na ganka fa kai da ita a Saudiya kuna ɗawafi. Har na ga ka dafa ta ma. Faɗuwa ta gyaɗa kai tana faɗin, au, har ma kin taɓa ganin su ko? Da har zai ɓoye mana. Ai na san kana da mata tunda baka daɗewa sai ka je ka ganta ka dawo. To ‘'ya'yanka nawa? Har yanzu Abdulsabur dariya yake yi musu, ya kasa amsa jerin tambayoyin da suke ta jeho masa. Can yayi ajiyar zuciya ya gyara zama ya dube su ya ce, babu maganar ɓoye-ɓoye tsakaninmu, ku ƙannena ne tamkar jininmu ɗaya. Ban yi aure ba har yanzu balle na sami ‘'ya'ya. Gashi ku wannan shekarar zan cika shekaru 40 a duniya. To kun ga dai ni ma na zama tuzuru kamar Faɗuwa. Su duka ukun suka ƙyalƙyale da dariya. Faɗuwa ta ce, kai ai namiji ne, kai ne zaka aura. Kuma duk wacce ka nema za ta soka saboda kana da kuɗi, kyau da ilimi. Wataƙila dai zaɓe kake yi har yanzu kana ruwan ido. Abdulsabur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, haka ne, amma dai yadda kike tunani ba haka nake ba. Ni dai kawai ba ni da ra'ayin aure ne saboda a tsorace nake da mata. Kuma mata suna so na, suna yawan bibiya ta ina zuƙewa. Ke ni fa tunda nake ma a rayuwata so ɗaya na taɓa yin budurwa wacce na ji ina son ta, kuma har na taka na je gidansu da sunan hira. Sunanta Amina, a Ingila muka haɗu. Asalinta 'yar Bauchi ce. Ta so ni sosai, ta so na aure ta naƙi, saboda wasu dalilai na. Yanzu ta yi aurenta har ta hayayyafa, a garin Manchester gidanta yake. Yanzu dai a taƙaice, Allah ne bai kawo lokacin aurena ba. Da zarar lokaci ya sai ku ga Allah ya haɗa ni da matar sai mai auren mu mu hayayyafa. Ko ba haka ba ne 'yan mata? Ke kuma Umaima, matar da kika ganni tare da ita a Saudiya ba wata bace, ƙanwata ce Kausar. Tana so ta je umara duk shekara, mijinta kuma ba shi da lokaci. Shine da na je Najeriya a cikin hutuna sai ta ce ne mata mijin biza mu je mu yi umarar kwana 5. Shine fa kika gan mu tare. Ita ma haka ta tsiye ni da tambayoyi, wai ina na sanki, ko dai ke budurwata ce. Sai na faɗa mata ke maƙociyata ce a Malaysia. Da farko ƙin yadda ta yi, amma da na mata rantsuwa sai ta yadda. Dan ta san bana yin budurwa. Su duka ukun suka yi dariya a lokaci guda. Abdulsabur ya dubi Faɗuwa ya juya ya dubi Umaima ya ce, to, ‘yan mata kun ji tarihin Abdulsabur daga farko har tsakiya. Allah ne kaɗai ya san ƙarshen abin da zai faru. Idan akwai mai tambaya ta tambaye ni akan abin da bata gane ba ko kuma wanda na manta ban faɗa ba. Suka yi dariya, Umaima ta girgiza kai ta ce, babu tambaya ni dai daga nawa ɓangaren. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, mu kuma ya kyauta namu zuwa. Abdulsabur ya murmushi ya ce, amin, na gode ƙanwata. Faɗuwa ta ce, Allah sarki Abdul abokina, ɗan uwana, maraya kuma tuzuru. Allah ya ji kan iyayenmu ya ba mu abokan zama na gari. Abdulsabur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, Faɗuwa kin cika abin dariya. Ko da yake addu'a ce mai kyau, amin ya rabi. Sai kuma ya juya ya dubi Umaima wacce ta yunƙura tana shirin tashi ta tafi ya ce, kin ji tarihinmu, yanzu kin san mu, kin san asalinmu, ko za mu iya sanin ki ke ma? Ta miƙe tsaye gaba ɗaya tana murmushi ta ce, eh, za ku san ni, amma sai nan gaba. Yanzu zan tafi gida ne, ina da wasu 'yan aikace-aikace da zan yi. Ai muna tare, komai daren daɗewa tunda kun hana ni tashi daga gidan. Za ku san ni ne. Faɗuwa ta jawo hannun Umaima ta zaunar da ita tana faɗin, babu inda za ki je. Yau a nan za mu yi na har la'asar, sai kin ba mu tarihinki kamar yadda kika ji namu. Abdulsabur ya yi dariya ya ce, a'a, kada ki takura mata Faɗuwa. Ki bari a hankali wata rana sai ta bamu. Faɗuwa ta yamutsa fuska tana faɗin, Wannan yarinya? Lallai baka san halinta ba. Yanzu idan ta shige gida ba za mu ƙara ganinta ba, kuma ko mun buga ba za ta buɗe ba. Suka tuntsire da dariya su duka, Umaima ta ce, "Ai da ne, yanzu ba haka ba ne, za ku ganni mana." Faduwa ta ce, "A'a, ni dai ban yadda ba, yanzu nake so a bani labari na ji." Umaima ta ce, "To zan baki, amma bari na je gida ne sallar walha na dawo, kin ga har 10:30 ta yi." Faduwa ta ce, "A'a, sai dai in kai ki ban ɗaki ki alwala ki sallar a nan. Ni fa har yanzu tsoron ki nake." Murmushi kawai tai ba tare da ta ce komai ba, tana biye da ita har katafaren ɗakinta inda ƙayataccen ban ɗakinta yake a ciki. Gidajen iri ɗaya ne har kayan ciki, yadda na Umaima yake haka na Faduwa yake sak. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyu, babban ɗaki da kuma ban ɗakinsa a ciki. Sai wani ƙaramin ɗaki, shi kuma ban ɗakinsa na waje kan korido. Kowane ɗaki da akwai gado, madubi da durowar kaya da labulaye na alfarma kalar koraye. Sai katafaren falo mai ɗauke da dining area, duk an zuba kujeru da dining table da labulaye koraye. Kicin ma dai babu abin da ba a saka ba, kama daga injin wanki, gas cooker, fridge da duk wani abin da ake buƙata a kicin, kamar su tukwane, farantai, cokula, kofuna da dai sauransu. Duk ƙasan gidan tiles ne mai launin kore da fari. Haka ma ƙofofin gidan farare ne masu kyan gaske. Faduwa sarkin kwalliya, ta ƙayata ban ɗakinta da ƙyalƙyali. Komai kalar ruwan hoda ne. Umaima ta yi sha'awar ban ɗakin nan gashi tas-tas kamar mutum ya kwanta ya bacci. Da ta idar da alwala sai ta fito ta iske Faduwa har ta mata shimfiɗa da sallaya da kuma tsaftataccen hijabi. Ta yi godiya yayin da ta shiga saka hijabi ta fara harmar yin sallah. Sannan Faduwa ta fito daga ɗaki ta iske Abdulsabur ya fito daga ɗaya ban ɗakin ya ɗauro alwala shi ma. Ta yi saurin shimfiɗa masa abin sallah a falo ya tayar da iƙama. Faduwa ta yi murmushi ta ce, "Wato ku duka sallar walha kuke yi ashe, ni kaɗai ce ba na yi? Gaskiya da sake, na daina yadda ku yi min wayo. Ni ma zan yi wa kaina faɗa na fara yi." Ita kaɗai dai take ta magana ta har ta shiga kicin, ta buɗe firij ta ɗauko don ƙwaleliyar kaza a gidan ƙanƙara ta shiga wankewa. Sannan ta bankare ta ta zuba mata kayan haɗi, ta turmutsa ta a cikin oven don gasawa. Kankace kwabo ƙamshi mai daɗi ya gauraye gidan ta fara tururi. Sannan ta ɗora shinkafa amma fa irin dahuwarsa ta 'yan Egypt. Farar shinkafa ce za a ɗora ta kafin ta dahu sai a saka mata gishiri, magi, koren wake, karas sannan a yayyafa ɗan man ƙuli. Ba sai an yi miya ba sai a ci da gasasshiyar kaza. Kafin su idar da sallah Faduwa har ta fara jera musu abubuwa akan dining table kamar ruwa, juice, ayaba, lemo, abarba, kayan shayi da dai sauransu. "Abincin me za mu ci kuma yanzu bayan mun yi karin kumallo?" Umaima ta tambayi Faduwa lokacin da take dubanta tana dariya. Faduwa ta yi dariya ta ce, "Abincin hantsi za ku ci. Na ga duk ba mu ci abincin ba ɗazu saboda tashin hankalin labari na. Duk kuka muke ta yi, ruwan shayin ma kaɗan muka ɗan kukkurɓa." Abdulsabur ya yi murmushi ya ce, "Ruwan shayi ma ai abinci ne. Ni ba don ku ba ma ba zan karya ba. Dan ni ba na yin karin kumallo ma kwata-kwata. Gashi nan ai, shi yasa kike sake dunkulewa kina yin ƙiba, kin cika ci." Suka kuma kwashewa da dariya su duka, Faduwa ta ce, "Autsiya ma kake min a gaban ƙanwata? To zan rama." Umaima ta ce, "Mu je kicin ɗin na taya ki aiki, ko ni ma na koyi irin abincin ku na Larabawa. Na ji ƙamshi sai fitowa yake yi." Faduwa ta wuce gaba, Umaima na biye da ita har kicin, inda Faduwa ta shiga yi mata bayanin abincin da take dafawa da yadda ake yin sa. Tabbas Umaima ta ƙaru don bata taɓa sanin irin wannan launin girkin ba, don ba irin namu ne na Hausawa ba. Tare suka ƙarasa suka zo suka jera akan dining table, ƙamshi kuwa sai tashi yake yi. Da suka gama sai suka gayyaci Abdulsabur zuwa kan tebur ɗin. Tun kafin ya ƙaraso ya hango abincin gwanin ban sha'awa kai ka ce a wani haɗaɗɗen hotel suke. Haka ƙamshinsa abin so ne balle ka kai ga baki ka ji ɗanɗanonsa. Cokula, fork da faranti aka ajiye a gaban kowannensu. Ga kofuna da robobin lemo kala-kala. Shinkafa da kaza kuma suna manyan farantai. Faduwa ta shiga daddatsa don kwaleliyar kazan nan gunduwa-gunduwa sannan kowa ya zuba abinci daidai cikinsa da kansa. Yayin da sanyin AC ya fara ratsa hudojin jikinsu, sanyin lemo kuma ya dinga kwaranya a cikin hanjinsu. Sannan daɗin abinci ya daki harshensu zuwa tumbinsu. Nan da nan kowannensu ya tsinci kansa a cikin farin ciki da annashuwa. Abdulsabur ya haɗiye lomar abinci da yake tauna a bakinsa ya kora da lemo mai sanyi. Sannan ya dubi Umaima ya murmushi ya ce, "Muna sauraron ki Umaima, layi dai ya zo kanki." Faduwa ma ta ƙura mata ido ko ƙiftawa ba ta yi. Daga dukkan alamu ita ma ta ƙagu ta ji abin da Umaiman za ta faɗa. Cikin jin kunya Umaima ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa. Can ta ɗago ta dube su ɗaya bayan ɗaya sai ta yi fari da ido ta ce, "Yau dai kun ritsa ni sai kun ji labari na ko? To babu damuwa.
Ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji tarihi na mai taken maƙwabtaka. Ai kuwa sai ta ga suna gyara zama gami da sake miƙo hankulansu gaba ɗaya kanta. Labarin Umaima. Sunana Umaima Muhammad Bello. Muna kiran mahaifinmu da suna Baffa, mahaifiyata kuwa sunanta Mariya. Ita ma muna kiranta da Yafindo. Iyayena dukansu biyun Fulani ne. Sun fito daga riga ɗaya. Sunan riganmu Dugge, a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dukku a jihar Gombe a ƙasar Najeriya. Mahaifiyata ita ce mace ta uku a wajen Baffa Bello. Ta same shi yana da mata biyu, Nene da Inna. Kusan dukkaninsu sun haife ta ma. Sai dai basu taɓa haihuwa ba, sai akan ta ya fara samun haihuwa. Aka haifi yayata Nasiba. Nasiba ta girme min da shekara 5 sannan aka haife ni. Bayan shekara 2 aka haifi ƙanina Sabitu. Rayuwa ce ta ƙauye, daga kiwo sai noma, surfe da casa, shikenan sana'armu. Gidan ƙasa, ɗakin yumɓu da rufin ciyawa, sai katangar zana, ba mu da komai bayan wannan. Yaren Fulatanci kaɗai na tashi na ji ana yi a gidanmu, don yaren Hausa ma sai daga baya na koya a birni. Muna zuwa makarantar allo kaɗai, ita ma makarantar da Fulatanci muke karatu. Bayan Fatiha babu abin da malamanmu suka iya, ita kaɗai na san na koya. Duk sauran karatun rawawul Fulani ne, shirme ne kawai. Don haka ilimi ya mana ƙaranci a Dugge. Babu abin da yara ƙanana suke yi, mazansu kuwa da matansu, sai waƙe-waƙe a dandali da yamma. Ko kuma a yi wasan shaɗi idan bukukuna sun taso, mu taru muna kallo, shine babban nishaɗin 'yan ƙauyen. Abdulsabur da Faduwa har wani limshe ido suke yi saboda zaƙin muryar Umaima da daddaɗan labarinta. Har yanzu harshenta bai warware daga illar lauyewar da Fulatanci ya masa ba. Kana jin Hausar kaji ta Fulani, amma sai hakan ya sake daɗaɗa yaren, suka ji kamar ba yaren da suka iya bane wato Hausa. Dan ya fi daɗi a bakin Umaima fiye da bakunansu. Saboda Abdulsabur Hausar 'yan Ghana ce fal a bakinsa. Dama Faduwa ita ba a ta tata, don wasu kalaman sai dai ta soka da Larabci kawai. Umaima Bello ta yi murmushi yayin da fararen haƙwaranta suka sake haskaka ta, sai kyawunta ya sake bayyana. Ta ci gaba da cewa, ba ma kamar ni, ina son wasan gaɗa, raye-raye da waƙe-waƙe da son kallon shaɗi da garaya. Idan aka zo dandali kika fito kina waƙa, ƙawayenki sai su miki amshi su waƙe miki saurayinki. Da yake tun muna 'yan shekara 5 zuwa 6 kowace za a laƙaba mata saurayin dandali. Wasu su zarce har girmansu har ya kai su ga yin aure, wasu kuwa na yarinta ne. Da sun girma za su zubar da samartaka a dandali. Sunan saurayina Ismail, ana kiran shi da Ila. Maƙwabcinmu ne, katangar gidanmu ɗaya daga hannun dama. Ila ya girme ni sosai, sa'an yayata ne Nasiba don tare aka yi goyonsu. Babu wanda ya haɗa masa samartaka a dandali, shine dama yake matuƙar sona tun ina goye a baya. Duk da ban san so ba, amma na tashi na buɗe ido da shi, yana yawan kyautatawa rayuwata. Kullum sai ya siyo min rake, mangwaro ko ya tatso min nono da madara, wannan kullum ne. Saboda mahaifiyarsa tallan nono take yi kasuwa-kasuwa. Mahaifinsa kuma na da garkunan shanu guda 2. Ila shi ne ƙarami a gidansu, kuma su duka 'ya'yan gidan maza ne ba su da mace ko ɗaya. Sannan mahaifiyarsu ita kaɗai ce mata a gidan, ba ta da kishiya. Don haka muke kallonsa a matsayin masu arzikin rigarmu. Maƙwabtanmu daga hannun hagu kuwa gidan Baffa Maduba ne, suna da 'ya Zara'u. Zara'u ƙawata ce sosai, tare aka yi goyon mu ma. Kamar yadda muka tashi muka tarar da Innata da Yafin Dona suna ƙawance, mu ma sai muka jone. Kowa ya san tauraruwan nan da tafi sauran taurari haske wato Zara, wadda ake cewa matar wata, saboda ko da yaushe tana kusa da wata. To ita ma ƙawata Zara'u ana kiranta da matawata. Babu wanda ma yake kiranta da Zara'u a garin, kowa da matawata ya santa. Ni da matawata ko da yaushe muna tare, kanmu ɗaya, farinmu ɗaya, yanayin jikinmu ɗaya. Har ma ake cewa mun juye kamar mu ɗaya kamar wasu tagwaye. Allah ya ɗora min tsananin santa kamar yadda nake son Sabitu da Nasiba. Komai aka bani a gida ko waje sai na ɓoye na rago mata, haka ita ma take yi. Tun iyayenmu suna dungure mu suna yi mana faɗa, har suka haƙura suka fara yin kashi da mu. Don haka a gidansu ina da kasona, haka ita ma a gidanmu, in dai Yafin Dona ce ta yi raboto za ta raba da matawata. Don haka hasken Zara ya haska min fuskata zuwa zuciyata. Ita kaɗai ce wacce na fi so a cikin ƙawayena kaf dige da kewaye. Ita ma tana da saurayi a dandali mai suna Lawali. Lawali kusan sa'anmu ne ko ya girme mu da kaɗan ne. Muna jin daɗin rayuwarmu a haka, don mu ba mu san akwai wani jin daɗin rayuwa a duniya ba wanda ya wuce haka. Duk ranar Asabar kasuwar garinmu take ci. Mu dunƙule 'yan nerorinmu mu je mu yi siyayya kamar aya, rogo, gyaɗa, magarya, kurna, ƙuli-ƙuli, mu yi kallon garaya da shaɗi ko kalankuwa mu dawo gida.
A kasuwar muke haɗuwa da Fulanin wasu garuruwan da suke kusa da garinmu, kamar 'yan Konare, Nzagla da Shuwe. Mu ma ranar kasuwarsu muna zuwa mu siya mu siyar. Idan kuwa muka je rafi ɗauko ruwa sai mu shiga mu ta wanka har sai an turo wani babba ya koro mu. Don kuwa ba za mu kawo wannan ruwan da wuri ba. Idan tukunyar tuwo ce aka ɗora har sai an gaji an sauke saboda ba mu kawo ruwan girkin ba. Dama ba mu tashi mun ga ruwan famfo ba, balle kuma wutar lantarki. Fitilar ƙwai ce mai lagwani da kalanzir ko a ci balbal, fitilar kwalba a zuba kalanzir da tsimma a ƙyasta a shana ya dinga ci a hankali. Faduwa ta zazzaro ido ta ce, "Kuna iya rayuwa ba firij ba fanka?" Umaima ta yi dariya ta ce, "Ba mu ma san su ba, balle mu saba da su." Abdulsabur ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan ita ce rayuwar 'yan Afirka zuriya. Ci gaba da labarin ki Umaima, don ina jin daɗin sauraron ki. Da a ce Turawa za su ga garinku da sun yi fim da 'yan garin don su irin wannan rayuwar suka fi so." Umaima ta yi murmushin takaici tare da cize leɓanta ta ci gaba da cewa, "Muna da sarkinmu wato dagacin garinmu da kuma 'yan fadarsa irin mahaifina da tijan gari. Shi ne mai faɗa a ji. Su ne masu yin shari'a idan rigimar gado ta taso, ko rigima akan shanu, ko rigimar manoma da makiyaya, da kuma rigingimun cikin gida tsakanin kishiya da kishiya ko mata da miji, da duk wata rigima da ka iya tasowa. Ana tsoron hukuma, don haka kowa yake kiyayewa ana zaune lafiya babu wani tashin hankali. Cikin gidanmu ma rigimar da sauƙi saboda mahaifina a tsaye yake akan iyalansa, kuma daidai ƙarfinsa yana ba wa kowace mace haƙƙinta. Dama dai bai wuce ranar girkinki ya buɗe rumbu ya auno miki dawa ko gero ƙwarya ɗaya sai ya ɗora miki da 'yar Murtala wato ₦20 kuɗin cefane. A ciki za ki sayi abin kaɗi, ki yi tuwo da miyar kuka ko kuɓewa babu nama. Sai dai ki watsa wake a ciki idan da hali. Dama wannan a aje yake. Ke za ki zuba a turmi ki surfa, ki bakace ki dake har sai ta zama gari. Daga baya ne ma injin tahuma na surfe da niƙa ya shigo mana, mata suka huta da dakan hannu ko niƙan dutse. Idan mun gaji da cin tuwo sai a matso mana nono a sha da fura ko kuma a yi mana dawa da wake, dambu, fate-fate ko gero da wake ko kuma wasa-wasa. Shinkafa kuwa dama sai ranar sallah kowane gida ake yin tuwonta, ita ɗin ma dai 'yar Hausa. Nama kuwa sai layya wasu gidajen ƙalilan suke iya yanka akuya ko bunsuru. Shanu da raguna kuwa na kiwo ne ba na ci ba. Ban ƙi ba dai idan sa ya kasa dole ne a yanka a kai kasuwa a siyar a cika a siyo wani. A ci kaɗan daga cikin nama. Don haka dukkaninmu muke tafiya a ƙamare saboda babu abincin da zai gina mana jiki. Duk wannan labarin da nake baku duka-duka shekaruna ba su wuce 8 ba a lokacin. Bikin naɗin sarauta ya tashi a Gombe, aka gayyaci daga can ƙauyukanmu da jama'arsu don su je su taya murna. Haɗe da duk wani ɗan wasa da za a nishaɗantar da bikin da shi. Dagacinmu ya zazzaɓi 'yan matan garinsa waɗanda suka ƙware da iya waƙoƙi da rawar Fulani waɗanda za a je da su wajen taron. Nasiba yayata tana ɗaya daga cikin 'yan matan da aka zaɓa zuwa birni. Ita ce ma zabiyar da za ta ba da waƙa saura su yi mata amshi. Saboda Allah ya mata kyau da zazzaƙan murya. Fara ce sal kamar Balarabiya ga kyawun ƙirar jiki. Don haka samarin ƙauyen suke shan damba a kanta saboda kowa yana so. Mu ƙanana ne ba a zaɓe mu ba don kada mu je mu ɓata a cikin taron. 'Yan mata 12 aka zaɓa, 'yan samari 5. Su ne masu kaɗa musu ganga da garaya da kuma yi musu goge. Abin gwanin ban sha'awa aka koyar da su duk irin rawa da waƙoƙin da za su yi a wajen. Ranar taron aka ba su sababbin atamfofi iri ɗaya suka saka, aka zuba su a mota suka tafi, yayin da sha'awarsu ta lulluɓe duk wanda ba a tafi da shi ba. Na sa a raina zan dage da iya rawa da rera waƙa kafin na girma, don nima a tafi da ni nan gaba. Ila saurayina ya ci sa'a an tafi da shi, kuma ya min alƙawarin zai siyo min 'yar tsana da kifi a birni. Dukansu suka ƙyalƙyale da dariya, Faduwa ta ce, "Gaskiya ina jin daɗin labarin nan naki, kamar tatsuniya? Mahaifiyata ce take bani shigen irin wannan labarin fa ina yarinya a matsayin tatsuniya. Ashe dai irin haka tana faruwa da gaske?" Umaima ta ɗago tana murmushi, ta tauna naman da yake cike da bakinta ta haɗiye ta ce, "Kamar yadda yake faruwa yau Umaima tana zama a irin wannan muhallin ba?" To fa, abokan hira, ga fa Ila can ya tafi birni. Shin zai dawo mata da tsarabar da ya mata alkawari ta kifi da ‘yar tsana ce, ko kuma wata ce za ta yi wuf da shi a can? Koya za ta kasance yanzu dai kuka fara jin labarin Umaima, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani.
Kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.